Raba haske hujjat na sirrin Allah.
To, ana tare da Muhammad Hafiz Abdullah Ambato.
Za mu so mu ji a matsayinka na shugaban mu'assasa, wato na Ambato Foundation, za mu so mu ji ya wannan mu'assasa ta kafu.
Alhamdulillah, ta kafu ne da ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa da kuma sahabin annabinsa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙaunar da muke wa ahalin gidansa. Wannan shi ne abin da ya zama mabuɗin nasarar baki ɗaya har aka kawo halin da ake ciki yanzu. Su ba wani guri da za mu ce ƙoƙarin mu ne, duka himma ce ta hadar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Masu sauraron mu da kallon mu za su so su ji wace kasida ce wacce ka fara rubutawa.
Eh, wa zan iya tunawa, duk da akwai yarinta ƙwarai a lokacin nan. Wata kasida ce, iya abin da ake iya faɗa shine manzan Allah manzan mu manzan Allah manzo. Ita ce na fara rubutawa, amma shekarun da yawa wanda ba zan ma iya tuna ko da baiti ɗaya a ciki ba.
Wace kasida ce wacce ta zamanto ma za a ce ta yi shura ta bayyana ka a matsayin mawaƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya yaya ba zan yi kuka ba. Eh, yaya ba zan yi kuka ba in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahmani jauharin bukatuna.
Wannan ita ce baiti ɗaya.
To. Na so a ce akwai wata ƙofa mai saduwa ta ‘'yantani, in je gurin ma'aikin Allah girman saya katange ni. Sai dai zubar hawaye kullum ga babu mai kusanta ni, kowa ta kansa zai yi rijalai sun lulluɓe ma'aikina. Yaya ba zan yi kuka ba in ban ga mai gidana ba, sado da annabar rahmani jawarin bukatuna.
Na'am. Akwai sau da yawa idan kana yin majalisi, wani lokacin akwai baitin da in kana jan shi akan kasa riƙe kanka, wani lokacin sai an mutane ko kuma kai ƙasa. Wani irin hali kake shiga a irin wannan lokaci?
Wallahi ba na sani. Matuƙar za ka san halin da ka shiga sanda kake faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama fim kenan, ya zama drama. Eh, so wani abu ne wanda shi sa zaka ga nake gudun majalisin tsayawa in daɗe gaban mutane kana faɗar manzon Allah. Na gudun wannan halin. Na yawan samun kaina wani zubin in ka gama majalisin, kamar ina da alƙawari biyar nan gaba ko 10 wanda zan yi wani abu daban, to zan iya warware su, za su warware gaba ɗaya saboda na gama na manta dukkan abin da ke gaba, kuma sai dai a hankali kuma watakil lokaci ya riga ya wuce sanda zan yi recovery da tuna cewa zan yi kaza ba nasu, amma na manta. In annabi sallallahu alaihi wasallam hawa nan aure shine kuro.
Na'am, insha Allah. To ɓangaren noma da kiwo kuma sai dai yana taɓa?
Ina taɓa noma, mahaifiyata na taɓa kiwo. Ita kan ta ma zama expert a wannan ɓangaren, amma kiwon kaji take, layers ko kuma broilers duka tana yi, kuma alhamdulillah kwalliya na biyan kuɗin sabulu. In na ce zan kiwo saboda rashin zama, ni kuma duk abin na abu ne ta noma za ka iya bari wani ya kula da shi matuƙar yardajje ne, amma duk yadda da kai don zai ma kiwo sai kun samu matsala da shi. Haka ne.
Na'am. Na san a wannan ɓangare ne yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu nasarori da dama wanda ga sunan ma dai a bayyane za mu iya cewa, amma wacce kasida ce wacce ta silanta ka fara kaiwa ziyara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh, ambato ce. Eh, za ka ji a cikin wani kasida da ne na maulidin bana ma yi rana ya daɗa kai na gaban Maulana. So ana yi wani baiti da ke cewa a irin haka ne ko Allah ya fara kai ni gaban Maulana silar yabansa cikin wata waƙa ta ambatansa da shi ne suna. To wannan shi ne.
To na kira za ka yi ga masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanda suke da basira da kuma harshen da suke yaban manzon Allah, kuma mutane da dama suna saurare, kuma daga cikin masu sauraren nan nasu akwai manoma, akwai makiyaya, akwai 'yan kasuwa, kuma ita kuma wannan kafa ta ta'allaka ne akan harkar noma da kiwo da kasuwanci.
To, ni dai kiran da zan yi ɗaya ne, shi ne su ƙara dagewa gurin yaban Sayyidina Rasulullahi. A cikin yaban nasa za su iya ba da labarin annabi ya yi kiwo kuma ga yadda ya tsara kiwon.
Ya zauna da manoma kuma ga yadda manzo Allah ya tsara harkar noma. Sannan wayannan abubuwan, in kana son halal kai tsaye, to babu sama da wannan guraren guda biyu, noma ko kuma kiwo din. Sannan su kira ga manoma sau da yawa, wato su ƙara shagala da ambaton Sayyidina Rasulullah duk inda kake. Kana noman nan, kar ka ɗauka cewa noman nan kawai nan rayuwarka take. Ya zama rayuwarka tana cikin wato rayuwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma noma ita ce hanyar cin abincinka. Me yasa kake cin abinci? Don ka samu ƙarfin gwiwa da zaka hidimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni kiran da zama manoma kenan. Shi wannan yabon da ake na Annabi sallallahu alaihi babu shakka zai taimaka ƙwarai da gaske gurin ƙarawa manomi ƙaimi. Ko da mai ta kasida ka take, wani irin saƙo ne da yake bin makiyayi duk inda yake ya kai mar Annabi, ya bi manomi har gonarsa a faɗa mashi manzon Allah, ya bi ɗan kasuwa har shagonsa, ya bi ma'aikaci har gurin aikinsa ko masana'anta, ya bi mata aure har ɗakinta, shi yaban saboda wayoyi da rediyo da sauransu, ko ya bi kowane irin mutum ma. In akwai ɗaya daga cikin wannan, in Allah yadda za ga cewa aikinka to yana da madogara. In Allah yarda za a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu insha Allah ta'ala. Wannan shi.
Wani fata kake da shi ga wannan kafa ne albarka?
Wannan kafafa karama kallawo, ita gaba ɗayan ta ma ya alheri ce wallahi. So fatan mu dai al'umma su gane menene manufar kafa wannan gidan rediyo na Himma ɗin, kuma su samu himmar su haɗa da baiwar da Allah ya ba su. Dan matsalar mu dama a rayuwa gaba ɗaya guda biyu ce. Kullum shi a haɗu sun ce ni matsala nake ce masu kafa'a mu ba su da hamasa, masu hamasa ba su da kafa'a. To rayuwar mu an kalla gaba ɗaya haka ne, masu baiwar mu ba su da himma, masu himma ba su da baiwa. In duk baiwar da Allah ya ma, kana buƙatar himma. To ga Himma rediyo mun samu, kuma in Allah ya zafi amfani da himmar ta gurin mu raya mu ma namu himmomin har a samu baiwar mu ta yi aiki yadda ya kamata. Duk baiwar kan baka da himma, sai ka ga ba za ma a san kana da ita ba. To da haka a samu himma ɗin kuma a haɗa da baiwar da Allah ta'ala ya ba mu, mu ci gaba da mutunta rayuwar mu gwargwadon abin da Allah ta'ala ya yi za mu riska har zuwa lokacin mafatin. Masu kallo da sauraron mu duka, ana yi mana fatan alkhairi. Allah ta'ala ya cika mana burukan mu na alkhairi. Allah ta'ala ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum barakatullah.